Kula yawon bako, in sayin bai gari ba dole ya kwanta da kirtuwa, in bai san gari ba dole ya kwanta ya yana.
Tirkashi, ina ma'abota kallon wasan dambe ɓangaren Jamus, ɓangaren Kudu da kuma ɓangaren Gurmaɗa. To albishirinku, ga dama ta samu. Akwai gagarumin damben da aka haɗa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi 6 ga watan 9 shekara ta 2020. Damben naira ɗaya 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 har naira 200,000. Wannan dambe, damben farko an haɗa shi ne tsakanin Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Jamus da Ɗakin Shagon Aleka na ɓangaren Kudu. Damben naira ɗaya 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 har naira 100,000. Sai damben Ilele Shagon Garkon Mai Caji na ɓangaren Kudu da Ɗan Aliyun Ɗan Shago na ɓangaren Arewa, shi ma damben naira ɗaya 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 har naira 100,000 ranar Ladi 6 ga watan 9 shekara ta 2020 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yanya 'yan Tifa. Hakan ne yasa muka nemi jin ta bakin Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Marban Yanya, domin ku ji ta bakinsa game da wannan dambe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da ya sa na jawo wannan wasa saboda a yi wasan da za a burge 'yan kallo a cikin wannan gida. Saboda duk wani damben da za a yi wanda zai burge 'yan kallo shi muke so mu yi saboda mu kwantar ma 'yan kallo da hankali.
Bayan wannan dambe akwai wasu dambaye da ka haɗa ne?
Eh, akwai damben Autan Mamman wanda za su yi da shi da Kwastom, shi ma a cikin wannan gida idan Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Misali, me yake jan hankalinka wajen haɗa irin wannan wasanni?
Harka ne muke na jama'a kuma harka ne na 'yan kallo, wanda duk da dai ba mu isa mu musu daidai ba, amma mun fi so mu musu abin da za su ji daɗi. Ko da mutum zai faɗi wani abu a kanka, ya faɗi daidai iya gwargwado, saboda duk wani mai gidan wasa damuwan shi ya ga ya burge 'yan kallo.
Misali, wannan dambe na farko tsakanin Custom da tsakanin Ilele Shagon Garkon Mai Caji da Ɗan Aliyu Ɗan Shago, ya kake son damben ta kasance? Sai ta yi kisa ko kuma in suka wahala za a ba su kuɗin?
A dambe dole sai ta yi kisa, saboda ai abin da ɗan kallo yake so ya tabbatar wani ya faɗi. In ba ta yi kisa ba, da yamma za a maimaita.
Turmi ne kuka ware za a yi?
Turmi uku ne kuma minti uku uku, hutu kuma minti 2.
To misali, tsakanin shi Ɗakin da Autan Ɗan Munzafa?
Eh, shi ma ɗin haka ɗin ne, turmi uku uku ne, hutu minti 2.
Idan misali ba ta kisa ba, aka dawo da yamma ba ta kisa ba, ya abin zai kasance?
Eh, in ba ta yi kisa ba, sati mai zuwa sai mu maimaita damben, don mu damuwa na fi son a yi kisa, duk wanda ya je ya wahala ya faɗi.
Misali, wannan rana rana ne wanda za a ce ranar Lahadi, rana wanda za a ce ranar ajo ne na ƙungiya. Wanne kira za ka yi ga 'yan kallo?
Eh to, ai ka san mu ajin mu na ƙungiya damuwar mu a burge 'yan kallo, saboda duk wani kungiyan dambe a Najeriya damuwan shi yayi abin da zai burge 'yan kallo su ji daɗi saboda gobe su dawo, saboda harka ne na jama'a muke yi. Kuma duk wanda yake harkan jama'a dama abin da ya kamata ya yi kenan, ya yi abin da zai burge 'yan kallo.
Tun ƙarfe nawa za a fara wannan wasa?
Masha Allahu, za mu fara wannan wasa daga misalin ƙarfe 10 na rana zuwa 12 rana zuwa ƙarfe 1.
Kana gani akalla ranar za a yi dambe kamar misali kamar guda nawa?
A ai akwai 'yan dambe da yawa, akwai 'yan dambe a kudu sama da mutum kusan 50, akwai 'yan dambe a arewa kusan 50, ga Gurma da ma akwai 'yan dambe. Muna son dai akalla a yi dambe, ko da ba a yi ma dambe ba, a yi dambe kamar 30 haka ko dambe 35.
Akwai su Shagon Ɗan Ladi Geza wanda su ma za su zo wannan gida, wanda sun zo ranar Ladi nan ta wuce, sannan irin Shagon Asharuwa su ma za su zo. Su kuma akwai wani dambe, akwai wanda ka haɗa su dambar su?
Akwai damben da za su yi da akwai wanda za su yi dambe da su. Ai bayan ma mutum ya gama wannan damben ma zai iya yin wani dambe. Kamar shi Shagon Ɗan Ladin Geza, dama yana akwai shekaran jiya satin da ya wuce Ɗan Aliyu ya buge shi, to kaga zai zo da wannan hushin. Kaga Ɗan Aliyu bai bashi wannan fansan ba, ba zai ji daɗi ba. Saboda haka da ai wannan damben. Shi kuma Shagon Asharuwa, Ilele ya buge shi.
Ya buge Ilele.
Ya buge Ilele, to kaga shi ma Ilele in ya zo dole ya ƙoƙarin su yi damben. Saboda haka dole za a ƙara yin wannan damben da Ilele da Shagon Asharuwa ko kuma ya yi da wani. Dama shi dambe duk da wanda ta kama da shi za a yi.
Bayan mun gama jin ta bakin Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Marban Yanya, mun nemi jin ta bakin Ilele Shagon Garkon Mai Caji ko ya yake kallon wannan dambe da za su fafata da Ɗan Aliyu Ɗan Shago. Ya ce lallai yana da nasara a wannan wasa.
Wannan wasa dai in Allah ya yarda ina da nasara a cikin wasan da za mu yi da Aliyu. Saboda in Allah ya yarda akwai nasara a wasan mu ne da shi. Don yi nasara a wasan Allah ya yarda.
Wannan dambe kun taɓa yin dambe irin haka na kuɗi?
A mun taɓa yin damben dai 3,000 da shi a nan, amma damben mu ta yi kisa ba. Amma yawancin damben mu ya buge ni, na taɓa buge shi, ya taɓa buge ni.
Wannan dambe kana ganin kenan akwai nasara?
In Allah ya yarda ina da nasara, saboda in dai dambe da Aliyu ne ban ji, in Allah ya yarda zan buge.
Mutane sun ce kana jin tsoron ɗan Aliyu ne.
Ina, ba wai don ina jin tsoron shi ba ne. In muna dambe da shi wani lokacin in dai na taɓa shi faɗa yake tadawa. Ni kuma dambe neman arziki na zo, ba wai faɗa na zo yi ba. A yi wasa a tashi lafiya shine kawai.
Yanzu kana ga a turmi na nawa zaka buge ɗan Aliyu a wannan damben kuɗi na ₦100,000?
To za ta iya yiwuwa dai a turmin farkon Allah ya bani sa'a in buge shi, in kuma za ta iya yiwuwa a turmi na biyu. Ka san komai nufin Allah ne.
Amma kai kana da ƙwarin gwiwa dai zaka buge shi a wannan?
Gaskiya ina da ƙwarin gwiwa don iya buge shi a turmi na biyu in Allah ya yarda.
To misali wannan dambar za a yi damba ne wanda za a ce ba a taɓa yin sa ba, damben kuɗi ₦100,000 ranar Ladi. Ya kake kallon damben, wani kira za ka yi ga masoyanka?
Masoyana kowa ya taya ni da addu'a a zo kuma a ga wasan nan. Allah ya yarda wannan wasan da za mu yi ba gudu ba ja da baya, sai don faɗuwa kawai ta zo ta zo.
To yanzu kana ganin cewa ba ka jin tsoron ɗan Aliyu kwata-kwata?
Ba na jin tsoron ɗan Aliyu saboda ba yau muke dambe da shi ba, abokin dambe na ne tun muna yara muna dambe da shi, na buge shi ya buge ni.
Kisa nawa take tsakaninku?
Ya min kisa huɗu, na mai kisa biyu.
Wato 4-2 kuke kenan.
Eh.
Da muka nemi jin ta bakin ɗan Aliyun ɗan Shago na ɓangaren Jamus, ya ce lallai yana ganin wannan dambe yana da nasara 100% na buge Ilele shagon garkuwar mai caji, kuma ya ce lallai Ilele bai taɓa buge shi ba, kamar yadda Ilele ya ce ya masa kisa biyu.
To, assalamu alaikum, ‘yan kallon kudu da arewa da gurmaɗa. Ni dai ɗan Aliyu ina fatan alkhairi ga masoyana, kuma ina ƙwarin gwiwa ga wannan wasa da za mu yi wannan yaron Ilele da nan garkuwar mai caji. Ina fatan Allah ya ɗora ni a kan shi.
Misali wannan dambe tsakaninka da Ilele, kana da ya ƙwarin gwiwar buge Ilele?
Eh to, ka san shi Allah ba a mai dole, ko ba haka ba ne ba. Za ta iya an buge, zai ta iya an buge ni. Yawwa, amma dan ba sai an tashi mace mai ciki ce, ba a san abin za ta haifa ba.
Wai mutane suna cewa ka jin tsoron Ilele, haka ne?
A haba. Yo ani tunda muka taso ni wannan yaron ya sani. Yana cewa ya taɓa buge ni, ƙarya yake, ni bai taɓa buge ni ba. Na mai kisa sun kai 10. Amma tunda ya ce ya taɓa buge ni, ya kawo hoto ko bidiyo. Ni ko ina da bidiyoyin da na buge shi da kuma hoto. Na mai kisa sun kai 10. Kuma ko wannan damben da muka zo nan gidan gaban ka ma na buge shi. Yawwa, ni bai taɓa buge ni ba. Ka san dai sai dai ya ce ya buge ni saboda ya ƙara mai masoyan shi, amma ni ƙarya yake ya ce ya buge ni. Kisa 10 ne mai, bai taɓa buge ni ba.
Yanzu misali wannan karin ma kana da ƙwarin gwiwa?
Ina da ƙwarin gwiwa, ko ba gaskiya ba? Kuma ni abin da nake so, yaron a yanzu ya san waye ne, ba yadda yake ina samun shi, sai dai ta wayan shi, ta wayan shi, inda zai yadda mu haɗu in haɗu, ya sani ai.
Misali Aliyu, an ce mutane suna cewa kana da wayan dambe. Wanne salon wayo zaka nuna a wannan dambe ranar Lahadi?
Salon wayan dambe na sai an zo ranar, ka san ni dambe na sai ana ciki ana cewa tsoron tsoro nake ji, hakan take. Eh, ai da ba tsoro ba, girman ƙato in bai iya ba ai kashi ya sha.
Wanne kira zaka yi ga masoyan?
To masoya na kudu da arewa, mata da maza, ina muku fatan alkhairi, kuma a taya mu da addu'a, in Allah da wannan ran sai na cinye muku shi.
Da muka nemi jin ta bakin ɗakin shagon Aleka na ɓangaren kudu, ya ce lallai yana ganin a turmin farko zai buge autan ɗan Bunza. Ya ka kalli wannan dambe tsakaninka da autan ɗan Bunza?
Gaskiya ni wannan dambe ba abin da zan ce sai dai in Allah da Allah ka ba mu sadarwa mai amfani, kuma in Allah da ina sa ran Allah da Allah ya cika mana burin mu na alheri duniya wa lahira. Ina da buri a cikin zuciyata, insha Allah akwai nasara a wannan wasan Allah da sai dai mai addu'a kuma da Allah kuma na mana lokacin nan lafiya.
Kana ganin kana da ƙwarin gwiwa a buge autan ɗan Bunza ranar Ladin nan kenan?
Gaskiya in Allah da komai makawa ba na yi, sai dai kaddara mutum suka saboda ka san ita dambe ba bayan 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 da baya juyawa, amma in Allah ina ƙarfin gwiwa insha Allah, in Allah da wannan ko ta ma bana yin Allah insha Allah ina da inin Allah da Allah ya ba mu nasara.
To wai kisa ma nawa tsakaninku da autan ɗan Bunza?
Gaskiya na ta ɗan Bunza muna tutu da shi saboda me ya mun kisa biyu, na mun kisa biyu.
To misali mutane yan kallo suna cewa ma tsoron autan ɗan Bunza kake yi, don haka zai wahala ma ka iya tsayawa kai damben.
Ba haka ba ne, ka san dambe ita na kamawa ne, akwai tana iya lokacin da za ka yi dambe da shi, kuma tana iya lokacin kai kuma baka da ayin da ka yi damben, ko kuma baka da ƙarfin gwiwan da ka yi damben. Eh to ba wani abu ba ne, su yan kallo suna ganin kamar haka ne, kuma ka san abu mu mun sa ma niyyar mu ne, saboda me abun nan da shi muke ci muke sha har mu taimaka ma iyayen mu, har mu taimaka wanda su da shi dole. Ka ko dole ko sai zuciyarka in ta baka umarni in ka ƙarfi, saboda me kaga dole sai in ka samu ƙarfin gwiwa daga zuciyanka, shine Allah ya ba mu san Allah.
A turmi na nawa kake tsammanin zaka buge autan ɗan Bunza?
Ina da yaƙin in Allah ya yarda insha Allah, in Allah tun a turmin farko a laushi ɗaya ma Allah da sai insha Allah na buge shi.
Kana ganin ko duka ma zai rama baki?
In Allah ya yarda ina sa rai insha Allah.
Kana da masoya, wani kira zaka yi ga masoyanka wajen su zo su kalli wannan dambe ranar Ladi?
Gaskiya ni sai dai in kira da masoyana wanda da wanda suke nan da kuma wanda su labari da kuma wanda sai dai su ji ko kuma a bakin jama'a. Ni abin da fara masoyana ina Ina addu'a Allah ka wannan Ubangiji wannan rana Allah ya nuna mata lafiya, kuma Allah Ubangiji duk musu da su saboda Ubangiji Allah kawo su lafiya, Allah ya ƙara ba su abin da zo ba su taimaka man da shi.
Autan ɗan Bunza dai ya ce lallai dambe ɗaki da duhu ne, amma yana roƙon masoyansa da su taya shi addu'a game da wannan dambe.
Eh to, shi wannan ai wasa ne, ko ba haka ba? Dan bai ɗaki da duhu ne, kamar mace mai ciki ce, ba can ba a samu da za ta haifa ba, ko ba haka ba? Amma ina fatan cewa Allah ya ɗora ni akan nasara ko da yaushe nake, ko da yaushe, ba wai sai irin wannan wasan ba, ya ɗora ni akan nasara a duk inda zan je akan abokanan wasana. Kuma ina roƙon Allah ko ƙaddara za ta zo min, ta zo min wanda zan faɗi in tashi, ba in yi rauni ba.
Autan ɗan Bunza, kai mai zafi ne, wanne salon wasa za ka yi a wannan rana?
Wannan wasa na saba, tunda dai ni ko ka san abin da nake fata a rayuwata, in gani na yi abin da zan burge 'yan kallo na kudu da arewa, in burge wani ya ce ya ji daɗin wasan da wane, ko an burge ni wani ya ce na burge shi. Haka nake so, ba in zo wani ya ce wani ya ba shi haushi ba, haka nake so.
Misali wannan dambe da za ku yi da Ɗakin, dambe ne wanda ba a taɓa yin ta ba, kana ganin akwai ƙwarin gwiwa na buge da?
Akwai wannan ƙwarin gwiwa, saboda yanzu yanzu haka ma da na ji kama magana ne da na kira mamanmu da babanmu na gaya musu, suka yi min addu'a, suka sani a cikin abu.
Misali kisa nawa kuke tsakaninka da Ɗakin?
Kisa 2-2 muke da Ɗakin, gaskiya ne.
Autan ɗan Bunza, mutane suna cewa kana da wayan dambe, wani salon wayo zaka gwada a wannan wasa?
Ai ba ƙarya ba ne ba, iya ruwa fidda kai, kuma ka san duk wanda iya allon shi an ce wanki, ko ba ka ba? To ita wasa haka take. Abin da yasa ni muke da ni suke ganin kamar ina da wayo, ko ba ka ba, ni ba irin wanda yan damben da zan je ne in ce kafin in yi wasa sai na yi shaye-shaye ba, a'a, ba na yarda da haka, saboda wanda na taso a hannun su yan dambe manya ba su nuna min wai na sha wani abin da na rasa na fita hayyaci na ba zan yi dambe ba, a'a, ba su nuna min. Kawai ni na ɗauki gorin yadda iyayen gidaje na suka zama mutane aka san su a duniya, suka yi suna, ba su da matsala. Haka nake son in zauna da mutane ni ma lafiya ƙalau, don gida da na daji kowa in ga na yi abin da zan burge shi in ba shi sha'awa, ba wai in zo in ɓata ba.
Nan wani kira za ka yi ga masoyan?
Ina masu yana fatan alkhairi, su zo su kalli wannan gagarumin wasa da za mu yi ni da Ɗakin. Allah ba mai rabo sa'a, sannan su yi mana addu'a, su ba mu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa mu fita lafiya, kuma muna fatan.
Da ƙarshe mun nemi jin ta bakin ra'ayin 'yan kallo ɓangaren kudu da ɓangaren arewa, su ma sun tofa albarkacin bakin su.
Gaskiya suna Dan Juma ne, dambe ni kuma bakin bakude ne na kin karewa. Gaskiya bisa billahi ina son nawa. Ka san an ce ka so abin da kake so, ka so abin da kake so a rayuwarka, ka nuna man makiyin ka kai ma kana bi ɗanan sa. Ni ina son ganin ni a gefen gaba ɗaya ne ci damben nan, especially kamar Ilele ya buge min Dan Ali. Kuma ina son Autan Dan Bunza, yaro na ne a gefen arewa, amma ina son yi nasara kan shi. Gaskiya bisa billahi ina son Ɗakin ya buge min shi.
Misali wannan dambe ya kuke gani, kuna gani a turmi ne kuke gani za ku buge ɓangaren jama'a?
Gaskiya bisa billahi turmi na ɗaya, na biyu, insha Allah za mu buge.
Ba an ce kuna jin tsoron jama'a.
A'a, ba mu jin tsoron jama'a.
Yanzu dai kuna da ƙwarin gwiwa ku ɓangaren kudu za ku ci wannan?
Insha Allah, in Allah so yadda.
Arewa nake goyon baya. Mu ɓangaren Jamus fatan mu shine nasara kawai muke so akan Kudawa. Kuma lalle mun san za mu ɗau nasara akan Kudawa in Allah ya yarda.
A turmi ne kuke gani za ku ɗauki wannan 100,000?
Ina gani a turmi na farko ma za mu iya ɗaukan wannan 100,000 in Allah ya yarda.
Amma ana cewa ku ɓangaren Jamus kuna jin tsoron ma Kudawa kwata-kwata a harkar.
Haba, Kudawan banza, mun da muke da manyan masu yaƙi kuwa, manyan mutane masu yaƙi, manyan yara matasa, duk wani bakuden da yake ganin haka, Allah ya kai mu lokacin za gani.
Kuna da ƙwarin gwiwa da za ku ci wannan?
Ka sa ranka ma kawai mun ci.
Ma'abota kallon dambe, kar ku bari kallo ya bar ku, kuɗin shiga ₦500 ne kacal, sai kun zo.